بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna magana kan abin da ya shafi shakka a cikin adadin raka'o'in sallah, wanda mun yi magana akan wasu daga cikin surori. A yau za mu yi magana akan idan mutum ya zama na cewa ya yi shakka akan shin a raka'a na biyu yake ko a raka'a na huɗu. Bai sani ba raka'a na biyu yake ko a raka'a na huɗu, amma kuma bayan ya kammala ya taso daga sujjada na biyu ne yake wannan shakka. Kowace raka'a tana da sujjada biyu. To bayan ya taso daga sujjada na biyu, ya kammala sujjada na biyu kenan, to sai yake shakka shin a raka'a ta biyu yake ko a raka'a ta huɗu. To yanzu wannan me ya hau kansa, yaya zai? Abin da ya hau kan wannan bawan Allah shine zai gina akan cewa yana raka'a ta huɗu ne. To ne na shakka biyu ne ko huɗu, to zai gina akan cewa raka'a ta huɗu yake, sannan sai kenan zai zauna a lokacin tunda raka'a ta huɗu yake ya gama sallah, sai yayi tashahhud, sannan sai yayi sallama. Bayan yayi sallama kuma aiki bai kare masa ba, yanzu zai zo da wazifan da zai zama da cewa ya cike masa gurbin wannan shakka da ya samu din. Sai ya zama da cewa shari'a ta bashi dama, ta ce yanzu ba tunda ya gina akan cewa a raka'a na huɗu yake yayi sallama, to kuma ai zai iya yiwa a hakika a raka'a ta biyu yake, zai kuma iya yiwa a hakika a raka'a ta huɗu yake. To in a raka'a ta huɗu yake a hakika, shikenan dama ya kammala sallarsa, ba wani abu da ya rage masa a hakika kenan muke magana. In kuma bisa hakika a raka'a na biyu yake, kaga yanzu a hakika sallan da ya raka'a biyu ne, sai ya zama da cewa shari'a ta ce bayan yayi sallama sai ya tashi ya zo da raka'o'i biyu na ihtiyatu. Zai zo da raka'o'i biyu na ihtiyatu. A wannan raka'o'i din abin da mutum zai shine zai tashi ya zo a tsaye kenan. Bayan yayi sallama zai tashi ya zo da raka'o'i guda biyu a tsaye. Wannan su ake cewa raka'o'in ihtiyati. Waɗannan raka'o'in in ya zama da cewa a hakika raka'a biyu yayi, to su za su cike gurbin biyun da bai yin ba, sai zama sallansa ta cika raka'a huɗu. In kuma a hakika sallan sa raka'a biyu, raka'a huɗu yayi, to kaga dama ya riga yayi raka'a hudun sa, yayi sallama kafin sai ya zo da raka'a biyu na ihtiyati, zai zama bai shafi sallansa ba kenan. To wannan shine halli ko mafita da shari'a ta bawa wanda ya zama da cewa ya shiga irin wannan hali din. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da kuma biya mana bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.